Rabo in ya rantse, hasada ba za ta yi aiki ba. Haka. Gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya hau ba zai yi nadama ba. Haka. In duk ƙarfin mulkin mutum kuce da shi bai na Allah ba. Haka.
Ina kusa da Bola Ahmed Tinubu, kuma zan ce kusan shekaru sun ɗore 12, 13 mun yi siyasa tare, muna ciki tare da shi a wannan siyasan. Da nake aikin gwamnati ban san shi ba, amma daga baya ne Allah ya zo ya haɗa mu. Na ga yadda yake tafiyar da harkokinsa, na ga yadda yake mu'amala da mutane, na ga yadda yake damuwa da abubuwan da yake faruwa a ƙasa. Na kusa kuma na gani ayyukan da ya yi, musamman lokacin da ya zama gwamnan Lagos, a canjin da aka samu a Lagos. A lokacin da muka fara siyasa da shi, abin da yake ta magana kullum akan cewa ya za a yi a samu fahimta, musamman daga ɓangaren su da mutanenmu na arewa. Yana ganin wannan abun zai taimaka samu zaman lafiya, ci gaba a Najeriya, zai samu fahimta fiye da yadda yake abun da ke da, musamman a hanyar fanni na tafiya na siyasa. Ya tsaya sosai akan cewa a gina tafiya guda, siyasa ɗaya, yana da albarka a wajenmu. Kafin ɗin zan ce kusan ba wani jam'iyya wanda za a ce na mutanen arewa. APC nan shi ya kafa ta. Kusan kashi 80 na cikin 100 yin aiki na kafa APC a matsayin jam'iyya, Asiwaju Bola Ahmed ne ya yi. Kuma tun lokacin bai ma tuna akan cewa shi ɗin nan zai zo ya nemi shugabancin ƙasar nan ba. Ya yi duk abin da zai yi, ya kawo abubuwan da Allah ya masa iyawansa, jam'iyyar nan ta samu karɓuwa. Me dalilan ɗin? Yanzu idan ka gani gwamnoni wajen 14, states 14 a arewa na 'yan APC. Kaga senators, senate president da sauransu duka na jam'iyyar APC ne. President na Najeriya APC ne. House of Reps APC ne. Asiwaju shi ya yi wannan abu. Ya ba mutane dama, Allah kuma ya taimaka yawa albarka wannan tafiyan. Duk wanda ya samu wani abu a wannan tafiyan ɗin, alhamdulillah, mun gode wa Allah, muna godiya wajen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ina da tunani na da hankali, ba zan shiga tarko ba. Haka.